Ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Talaka abin tausayi, talaka bawan Allah ne. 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 Talaka abin.
Lafiya? Ya na ga tashi haka?
Ah, wani mafarki ne wai talakawa sun zo sun yi mini. Cikin sa har da wani amini na. Shi ne abin yake ɗaure min kai. Me ya tsakanina da talakawa da har za su zo su same ni haka mafarki?
Kaga dan Allah dakata, ni bana son jin wannan magana. Kai baka da wata magana sai talaka talaka.
To ai gaskiya ne.
To ka daina sa su a ranka.
Ina ruwana da su da har za su zo su wani same ni a mafarki su zagaye ni.
Kaga daman asuba ta yi, ka tashi kai sallah.
Kin ji? Amin, shirya ku. To bayan wannan kuma sai me? Eh.
Me ke nan?
Ina tsaftace gurin ne.
A matsayin ki na talakawa ta tsafta ke da shi ba ki tsaftace wuri.
Allah ya huci zuciyarka.
Matsayin nan gidan nan.
Ina yi ki haƙuri, shi ki je kawai.
To.
Na ga kina wani bata kuɗi. To ya kamata ki san cewa tsakaninmu da talaka akwai tazara. Idan kuma wani abu ya faru, mu ya kamata a ba haƙuri ba talaka ba.
Alhaji, bai kamata ka dinga yin irin wannan abubuwan. Shi ma fa talakan nan Allah ne ya yi shi.
In tana ganin cewa na takura mata gidan nan, ta je wani gidan ta je neman aiki mana. In tana da zabi.
Ina kyauta. Amma dai na ga ko mutuwa kai talakan nan shi zai kai ka makwancinka.
Wannan kuma kanki ake ci.
Allah ya kyauta.
Talaka abin tausayi, talaka bawan Allah ne. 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 Talaka abin tausayi, talaka bawan Allah ne.
Umma, me ya faru na ga kina hawaye?
Ba komai mamana.
Ba zan ci ki gaya min abin da bai dace ba, domin baya daga cikin tarbiyyar da kika bani. Amma na tabbata akwai abin da ya faru. Kawai dai kin zaɓi ki ɓoye min ne.
Ki haƙuri. Ba wai na ɓoye miki ba ne. Illa kawai dai abin da kika sani ne.
Abin da na sani? Menene shi?
Alhaji ya tsani talaka. Abubuwan da yake akan talaka ya yi yawa. Shi talaka ba shi ya ɗora kansa talauci ba. Allah ne. Ko mu arzikin da muke da shi ba dan an zalunce mu ba, Alhaji ba zai nuna mana arziki ba.
Ki yi haƙuri Umma. Arziki da talauci, rayuwa da mutuwa duk na Allah ne. Yana raba wanda ya ga dama. Amma matuƙar kana raye kai ma ba za ka cire ranka da arzikin nan ba. Ki yi haƙuri. Idan an yi haƙuri, rayuwar nan da muke ciki wata rana sai labari.
Gaskiya ne. Arziki ai kala-kala ne. Akwai na tsoron Allah, akwai kuma saɓanin haka. Allah na gode maka da ka yi ni a cikin addinin Musulunci. Salihan bayi. Maryam, Allah ya miki albarka.
Ba ki sake?
Wallahi ba zan saki.
Waya nake juya nika Sake ni ba.
Ba juya ka. Bari dawo na Musulunci baka isa ban gaya maka.
Wallahi ki sake ni. Jimai ki kiyaye ni wallahi.
Ba inda zaka wallahi.
Lalle jimai fukafukan ki sun yi kwari.
Kwarai da
Ah wallahi ma kece ma lusaran mace wallahi tallahi.
To.
Ba kuɗi ba ne nan aka baki?
To.
Ki da barin kuma na irin ta mata.
Shi yasa ni na ga ai kana zuwa kana karɓan bashi. Jiya ka karɓi bashi a guri na. Shekaran jiya ka karɓi bashi. Yau ma ka karɓi bashi. A kuɗin bashin da nace ka bani kuɗi na 200 sai ka ba zo ka bani 190. Wallahi sai ka cika min naira 10 ta dan baka isa wallahi ka fita ba.
La ba hankali wallahi. A'a kike ni kika cire hula? Bani hulata.
In baka hulata baka isa ba.
Ki bani hulata. Ina gaya miki fa.
Wallahi ba zan bayar ba.
Ki bani.
Wannan hular sunata wallahi sallahi siyayya in gaya maka dan kasuwa zan kai ta wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya haɗa da jaraba.
Jaraba. Ai.
Ni ba jaraba bace. Bari ka ji, ni ba jaraba bace kuma ba masifa bace, ni sadaka ce wallahi, maganin bala'i da masifa.
Kan ka kai masa sako kuwa?
Ba mami, tuntuni ma.
Ai na san ka ne da mantuwan tsiya.
Gashi har na dawo. Yawwa, mami, wace take shara a bayan zagayen gidan nan?
Tsohuwa ce ko kuma budurwa ce?
Kai, wannan dai budurwa ce gaskiya.
Ke Maryam kenan. Yar gidan wacce take mana aikatawa a cikin gidan nan.
Okay. Amma kin san wani abu? Gaskiya da yadda na ganta na ga tana da nutsuwa sosai. Tana da hankali.
Ai da Allah. Ana zama. Me za ka yi da talaka? Me ya ka da ita? Ai da mu da talaka sai dai kawai su yi mana bauta mu biya. Ai tsakaninmu da talaka kenan. Ya yi maka aiki ka biya shi. Ba mu biyo hanya ɗaya ba ma. Wannan yayi nan, wannan yayi nan. Ehe.
Mami, zan shiga ciki.
Shikenan.
Au. Ai ba mu ba talaka a gidan nan. Ba mu ba harkar talakawa. Allah ya kiyaye.
Wai Hajiya dan amma dan Allah Hajiya in tambaye ki mana.
Ina jin ki faɗi ya sa ranki.
Wai shi talakan nan menene laifin shi?
Laifinsa talauci, kuma ba mu ba harkar talakawa. Allah ma ya bambanta. Ya yi kowa daban, mai kuɗi daban, talaka daban, iyakacinmu da su su yi mana aiki mu biya. To amin.
Talaka abin tausayi, talaka bawan Allah ne. Talaka abin tausayi, talaka bawan Allah ne.
Salamu alaikum. Dama na san kana ɗaki ne. Shi yasa na ce bari in kawo maka ruwan nan mai sanyi don ka ji daɗin karatu.
Na gode sosai, sannan ki kuma.
Bari zuba ma.
A'a. Da kin bashi zuwa anjima dan ban da shan wani ruwa ba yanzu wallahi.
To shi kenan. Allah ya kai mu anjima in ya so ka sha. Amma don Allah, ina so ka bar karatun nan. Don yau ina so in yi hira da yayana.
Kin san me yasa nake bance kaina ni kadai? Saboda ina buƙatar nutsuwa. Domin gobe ina da text a makaranta, ban samu kuma na yi karatu ba sai yanzu. Da za ki taimaka min da kin ji kin dawo anjima sai mu hira ko?
Amma don Allah yaya, me yasa duk lokacin da na ƙudure maka wani abu don ka ji daɗi, ya faranta maka rai a rayuwanka kake rejecting?
Aisha, ba uzurinki ba ne ba na karɓa. Ya kamata ce kullum kina min uzuri. Ki dinga min wannan uzurin mana ko? Ni kuma na miki alƙawari. Duk lokacin da nake free zan kira ki mu sha hira.
To shi kenan. Sai an jima.
Ya na ku gaba ɗaya nan gurin? Ba shiga test ɗin ba ne?
Test. Mu already mun gama text, mu har mun yi submitting mu fito.
Subhanallah.
Ba kai ba ne?
Ya kana tambaye su bai ba mutumin da gaishe ya zo yanzu.
Ai dama na san irin karatun da ne jiya. Na kai wajen ƙarfe 3 dare ina karatu. Dole na san yawan makara. Ban samu ba.
Wallahi an gama.
Malam Jimana, da Allah na sabiu yake.
Ka ajiye ni ne ko kuma ajiyarsa ka bani? Ya kamata ka gane ba na hulɗa da 'ya'yan matsiyata. Ka Kai kanka ina ɗaga maka ƙafa ne domin wasu abubuwa, kuma na ga hannunka yana cuɗar bayanka. Ya kamata ka kiyaye.
Kana nufin ka ce min shi talaka ba mutum ba ne kenan?
Kaga malam, ka tsaya daidai tsayinka. Baka bashi ajiyar sa ba, ballantana ka zo ka tambaye shi ajiyar ka. Ka shiga a hankalinka.
See this guy.
Ya na ganka kuma tsaye a nan?
Wayansu ne suke ɗan tashin balaga. Suka faɗi baƙar magana suka wuce.
To ai ni ina cikin gida ina ta faman jiran ka. Na yi tunanin cewa za ka zo saboda kaga lokacin text ɗin nan yayi, kuma gashi gaba ki ɗaya waya ta ba caji.
Lokacin na fito daga gida, mota ta lalace. Kuma gashi ba ta babu caji, na kira wata kuma kashi. Sai na making decision kawai na tafi makarantar school ɗin gama da ba.
To ya na ganka kuma ba ka shiga cikin abin?
An riga da an gama.
Eh?
Kun yi testing wallahi.
Mommy, kin san me yake shirin faruwa a gidan nan kuwa?
Na'am, ya aka yi? A'a, sai kin faɗa min menene?
Gabaki ɗaya kaf duniyan nan ba wanda nake ji ina so irin Abdul.
Alhamdulillah, an zo gurin. Ai kamar kin shiga cikin zuciyata. Abin da nake ta so in ji an furta kenan. Dama na ce zan same ki mai magana. In gaya miki. To Allah ya sa gashi yau da bakin ki ma kin furta. Alhamdulillah. Ai Abdul. Bari kawai. Yau aka ce kin muke ce mata Abdul. Ki duba ki gaba. Irin ɗimbin dukiyar nan da ubansa yake da shi. Yau aka ce ya kwanta ya mutu. Babu fa mai gadansa Abdul ne. Kuma kin ga dukiya ta zama tamu. Ko ba haka ba ne? Kai kai mun gode wa Allah. Kina ji? Duk abin da zaki, duk wani dabara da zaki irin namu na mata, ki sai kin nemi soyayya Abdul da akan ki. Ya ji a duniya ba wacce ike so sai ki. Kin gane ko? Duk abin da za a yi, ni kuma ina nan ina ta gaya wa Allah, ina ta gaya wa Allah, har Allah ya cika mana burinmu. Shikenan mu ci daloli.
Ni kuma insha Allahu Mommy, zan yi yadda zan yi in janyo hankalin Abdul zuwa kaina. Ko dan in faranta miki rai.
Alhamdulillah, albarka. Ba dan ma kar su ji ba su ji su ce wannan suna daki me suke yi. Ai da guda zan rangada. Assalamu alaikum. A'a. Ana zaune ne?
Wala ina zaune yayi mai riga.
Allah ya taimaka.
Amin.
Na ce, wai ne ya maganan auren yaran nan ne?
Magana aure har yanzu tana nan. Kawai dai ina son dan ba su wani lokaci ne tukunna an gani.
Babban baƙin ciki na shine iyalina. Ban san a wane yanayi suke ba. Ban san a wane hali suke ba.
Malam Ibrahim, Allah zai bayyana maka su bi iznillah.
Duk lokacin da hankali ya da jikina, Malam Dauda, nake ta tunaninsu a wannan yanayi suke. Ban sani ba. Ko Allah zai saka mu ƙara saduwa da su? Ban sani ba. Ban sani ba.
Malam Ibrahim, alfarma annabi da alƙur'ani, Allah zai haɗa fuskar ku da su. Ka yi haƙuri, ka jure.
Allah ya sa. Allah ya sa.
Ba kuka za ka yi ba, za ka sa ni ma na kuka. Ka yi haƙuri. Ka zo mu je ka ci abincinka, kar ya huce. Ka yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Zuwa ne ya koya min karatu, ko ba za a koya min ba ne?
Ni ma ai ɗaliba ce, koyo nake yi, kuma ban ki ƙare ba idan za ka ƙara mu.
Amma da yanzu ni na fara tambaya. Tunda ku ni na fara tambaya, ke kamata cikin fara bani.
Ka gaya mun, ta yaya kake so a fara koya maka karatu? Bayan na ce maka ni ma koyo nake, ba koyarwa ba, shi yasa na ce ka koya.
Idan kika fara ta kaina, kin ga kin ajiye tarihi ne ka fara koyarwa a duniya.
Ta yaya?
Ke Maryam.
Kai kana da hankali kuwa? Har kana tunanin cewa ka yi girman da zaka zauna ka yanke kanka wani hukunci? Ina kai da yar talaka?
Wai Abdullahi, wai me ke damun ka ne? Na ga duk jikinka yayi sanyi. Ka gaya mana me ke damun ka?
Ni ma dai tun ɗazu nake matsa mai akan yayi magana. Na ga kamar akwai wani abu da yake damunsa amma ya ƙi cewa komai.
Kaga dan uwa, ka gaya mana, mu ƴan uwanka ne. Ka gaya mana damuwarka, me ke damun ka? Mun ka gumje abin da yake damun ka.
Wato zan iya ɓoye komai a duniyan nan, amma a matsayin ku na abokanai ba zan iya ɓoye muku abin da ke damuna ba. Wata yarinya ce Allah ya zuba mun santa a zuciyata, kyakkyawa mai tarbiyya, ga ilimin addini, ga ibada. Kwatsam sai babana kuma yake neman shiga tsakaninmu da ita.
Wace ce wannan, ko dai Aisha?
Allah kiyaye. Aisha wata yar aikin gidanmu ce.
Eh?
Ta babban magana. Kai ma ka san so kake ka wahalar da kanka, dan ka san babu yanda za a yi mahaifinka ya baka ka haɗa mu'amalarka da 'yar aiki. Mahaifinka da baya son talaka.
Lallai ka ɗauko kanka da alaba gwamna.
Ni ka san wani abu? Wallahi da yawan magana Aisha ko gaba ɗaya sai na tsani kaina wallahi.
To ai kuma kaga gata nan ta taho Aisha.
A ka ganta can fa tana towa.
Wallahi ita ce.
Ka san ko hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Dan yanzu ko hanyar department ɗin su ba na yi. In tana can wajen wallahi ni yanzu nan ne ba. Sai an jima.
Wallahi wannan ya ɗauko da zafi.
Baban sa zai je aure ne.
Hauka ake?
Wahalar da kansa kawai ki ƙyale shi.
Allah ya kyauta.
To saboda musulunci, salamu alaikum. Salamu alaikum na musulunci. Saboda shi ya ce mu yi ai. Ina ta sallama dai.
Da Allah da Annabi Sunusi, ka ƙyale ni. Ka san idan mutum yana cin abinci ba a so idan ga yin magana.
An sa sallamar? Amma ko ba kuma da kika cewa alaikum salam kin yi laifi?
To, amin alaikum salam. Shikenan.
Eh?
A'a. Wai kai Sunusi ya haka ne? Yaya zaka haramta min abinci? Ka zo ka dinga min tari akan abinci kana zuba min cuta.
A yanzu in yi tarin ina fama da larurar, maimakon ki min sannan ko ki min addu'a Allah ya yi min, shine ma kike wani daga min jijiyar wuya?
Ni na dora ma? Ba Allah ne ya dora maka ba? Allah zaka roƙa ya yaye maka. Ko an maka sannu ko ba an maka sannu ba, ai zaka samu sauƙin daman ko?
Allah. To a kawo na abincin in ci.
Tashin ka maka naka abincin.
Insha Allah.
Baiwa ka ajiye a cikin gidan nan? Ko kuma ka ajiye ne dan zuwan dinga dafa maka abinci ina baka raci? To wallahi baka isa ba, baka ji daidai ba.
Ni da na kawo abincin a gyara a cin tambaya a ce shine ni ne mai laifi ko?
Ko ka kawo a gyara a ci ko ba ka a gyara a ci ba, ai da mun ni ba da yunwa ka auro ni ba. A gidan mu da mun ina cin abinci. Ko a rama ka ganni.
Cap. Eh lalle biri yayi kama da mutum. Allah biri yayi kama da mutum. Allah zancen da ake faɗa diyan da ake wannan yayi da ganin ki wallahi diyan da aka kin fara yan afaci afan nan da yan bushe bushe. Wannan yan abubuwan na zamani ina jin kin fara ya afawa.
Kai Sunusi bari in gaya maka. Da ina wannan afa afan, ina wannan shaye-shayen, wallahi tallahi da kai in aka kira ka wallahi ba za ka amsa ba. Kai kanka wallahi baka isa ka aure ni ba da ina shaye-shaye.
Allah. Masha Allah kin yi daidai. Yawwa. Ni amma abin da nake jira kenan. To bakin tika tika bakin tika. To ni fa a shirye nake da ma gara ma in haƙura ne a haƙura.
Kamar ya ka haƙura?
An haƙura mana da ke zaman.
Da ni?
Kwarai kuwa.
Haba Sunusi.
Ya haba Sunusi.
Yaya za a yi haka?
Kullum a riƙa maimaita abu ɗaya.
To zauna mu ci abincin.
Kaji. Ashe kura ta san gidan mai babban sanda.
Kai saurara ka ji. Kar ka ji ko dan na ce zauna ka ci abincin. Ba fa tsoro nake ji ba dan ka sake ni. Ka gane ko?
Allah.
Idan ka sake ni sai me? Kai autan maza ne kai? Sakanni din mana.
To shikenan ta yi kai. Saboda haka ki je na sauwaƙe miki. Haɗa da wancan biyu kenan.
Biyu kenan. Ka haɗa kai mun. To billahi sai na gama cin abinci na ko zan tafi gidanmu wallahi.
Abubuwa ne sun taru ni sun min yawa, na rasa abin da yake min daɗi. Na rasa ganewa wannan lamarin. Wannan matar ƙanin na ta yi kiki kaka ta kankane gida, ta mallake gida, sai abin da ta ga dama take yi. Kowa tsoronta ba yake ji. Kin gani? Kin ga magana Abdallan nan? Wallahi tallahi na ɗauka ma ni dai Abdallah ko dai wani abu suka yi masa, saboda wallahi ko maganar mu baya ji.
Kin gani? Ni kuma ba da babban burin da za a ce yau ya auri Aishan nan.
Gaskiya ne, gaskiya.
Kin gani? To abu ya gagara, kaina ya kulle, na rasa mafita.
To Hajiya, wani mataki kika ɗauka?
Na ce bari in zo gurinki. Na san idan na zo gurinki za mu samu mafita. Ko ba haka ba ne?
Kwantar da hankalinki ƙawata.
To.
Kowa ya ci tuwo da mumiya ya sha.
Yawwa.
Ina da wani malamin da zan kai ki wajensa wanda aikinsa yake tamkar yankan wuƙa. Yawwa, haba ƙawata, ki daina tada hankalinki, haba haba ƙawata.
Yawwa, ‘yar gari. Kai, na gode Hajiya Sa'a, madalla.
Ki daina tada hankalinki.
A'a, a'a, hankali, ai hankali ya kwanta.
Ki zo mu je in kai ki.
Kamar tsumma, alhamdulillah.
Yawwa, ta ki zo mu je, ki ji komai.
To shikenan.
Kar ki ji komai, ki zo mu je in kai ki.
To madalla. To za mu je insha Allah.
Yawwa Hajiya, a dawo a sai an jima.
To na gode. Yawwa.
A gaida mutanen gida.
To za su.
A'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gani ne yau baka fita kaje ka ci abinci ba. Shi yasa na zauna na dafa maka wannan special food ɗin don ka ci ka ji daɗi.
Na faɗa miki ina da buƙata ne? Na faɗa miki ina da buƙatar shi ne?
To ai na ga ko baka da buƙata dan na yi ba laifi ba.
Kina ji rufin baki da Allah. Wai ke tambaye ki wani abu ɗaya. Kin taɓa ganin inda aka yi so dole? Kin taɓa gani?
Ba a so dole, kuma ban taɓa ganin inda aka yi so dole ba, amma ina so ka sani daga kanka za a fara.
Okay. Kina za fara? To ƙarya kike yi. Ban ga wanda ya isa ya zaɓa min matar da ba na so ba.
To shikenan, idan haka ka ce ni da kai mu zuba mu gani.
Wannan wani irin bala'i ne.
Ai wallahi bai isa ba. Yanzu har ya isa ta mu tsaye da magana ni da mahaifinsa ya ce ba haka ba? Ƙarya yake yi.
Wallahi tallahi momi, ba zan iya rabuwa da shi ba, ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba wallahi.
To ƙaryarsa ta sha ƙarya kuwa. Ki shiru kawai, ki shiru, bari mu je mu same shi. Ya isa ma?
Maryam, ya ina miki magana kina nema ki bani kunya idan jama'a. Me nufi ki yin haka kenan?
Ina son gaya maka daga yau ba ni ba ka fita harkata, a'a.
Dakatar Allah. Kin ga Allah baki zaki dinga rena mun hankali. Ko abin da yake tunani a zuciyarki babu a zuciyata ne. Ce ba ki suna mana. Ki ga maki dake duk abin da zaki wuce ki bani guri.
To dan Allah ko ɗan kallo na kai mana, saboda in ji sanyi a raina.
Faɗa abin da zaki faɗa mun, ina jinki.
To ba wani abu ne ka ni. Na zo ne in zauna da masoyina domin in ji damuwar shi, shi ma ya ji damuwata.
Kin ga nan. Ita ce take da alhakin sanin damuwata, amma ba ke ba. Aisha, wai dan Allah tambaye ki mana. Me dalilin ki na shigowa rayuwata?
Yaya, ina so ka sani cewa kai nake so kuma ba zan daina son ka ba. In duk mazan duniya za su ƙare, wallahi sai dai su ƙare, ba zan yi aure ba, kai zan aura. Wayo Allah, na shiga uku. Wallahi na shiga uku.
Baki shiga uku ba. Baki shiga uku ba. Zo mu je, zo mu je, zo mu je in same su.
Mami, yaya baya sona. Wallahi yaya baya sona.
Wallahi bai isa ba, yana son ki. Bai isa ba. Wane shi? Ya aka yi shi ma? Ubansa ma bai isa ba balle shi. Zo mu tafi, ki daina kuka. Zo mu tafi. Algunguma. Munafuka. Munafuka algunguma. Kwarkwasa da mai gida a gidansa. Haka kawai daga an gayyato ku shara da wanke-wanke. Shi kenan kika zo ba wanda kuke so sai dan mai gida. An ban da karambani. Wa ya aike ki kice dan mai gida kike so?
Hajiya babba lafiya?
Ban sani ba. Munafuka, ai kin fi kowa sanin abin da yake faruwa. Kin fi kowa sani. Duk ba kika haɗa kullu tsiyar ba, kawai daga kun zo kun ji gishiri. Shikenan sai ku ce dan mai gida za ku aura? To duk sai kun bar gidan, duk gaba ɗayan ku za ku fita ku bar gidan nan. Ba wanda za ku zauna a cikin gidan tunda munafukai ne ku algungumai. Ko mu tafi.
Haba Maryam, na ce ki rabu da yaran nan, ki rabu da yaran nan, kin ki. Ga abin da Hajiya Babba take faɗa yanzu, ta ce mu bar gidan nan yanzu in mun tafi ina za mu?
Umma, wai shi talaka ba mutum ba ne?
Ke ko yaushe aka yi magana ki ce talaka ba mutum ba? Yanzu idan muka tafi ina za mu sa kanmu? Ina ruwanki da shi? Kai.
Aisha! Aisha! Aisha!
Na? Ya, wannan wani irin kira kake ta mun ne? Ai sai ka bari in gama aikin da nake a cikin ɗaki ko?
Ki sani, daga rana irin ta yau da ke da Hajiya, duk wanda ya ƙara zuwa ya wulaƙanta Maryam ko kuma mahaifiyarta, to abin da na miki yau wallahi sai na miki goman shi.
Me yake faruwa? Lafiya?
Haka kawai ya dinga mari na.
Me yake maka kake marin ta? Menene dalili? Me hujja?
Maran da ne.
Dan me? Me hujjar ka?
Saboda ku kuma takama ku masu arziki ne. Me ku fi talaka da shi? Ido ko hannaye ko kuma tafiya da kafa. Bayan kuma duk tare Allah ya yi mu. Ba kwa tunanin yau Allah zai ƙwace arzikin daga hannunku ya koma kan talakan? To in kun mutu me za ku je ku ci wa Allah?
Ƙwarai da gaske, na ga alamar ne ma za ka rufe ni da duka. Amina, kin ji abin da ɗanki yake faɗa?
To ai Hajiya gaba ki ɗaya duk ke kika janyo wannan abu. In ban da ke ina ke ina shiga faɗan yara.
Daga ta gaya miki, wallahi duk sai kun bar gidan nan akan wannan abu maganar. Sai an kai ki daga ke haji sai kun bar gidan nan. An bar da lusaranci da ja'iranci kika tsaya. Kina kallon sa ya dinga wanka miki mari, kina kallon sa ba za ki ɗauki hannu ki wanka masa shi ma marin ba.
Wallahi ba zan iya rama ba ne saboda ina son sa.
Au. Haka? Ikon Allah. To ki shiru. Tashi mu tafi ɗaki.
Gaskiya ne. Na ji komai Hajiya.
Haka ne.
Amma abin da nake so da ke, in Allah ya so ya yarda, buƙata za ta biya. Yawwa, buƙata za ta biya. Amma yau da daddare in Allah ya so, zan haɗa duk wani abu da za a haɗa. Zan ba da garin magani, ke ki zo ki karɓa.
To malam.
Idan na ba ta garin magani, wata ko garin maganin kar a zuba shi a abinci.
To.
To.
Yawwa, idan aka zuba abinci da matsala, a zuba shi a lemo ko shayi ya sha. In dai ya sha, in Allah ya so da buƙata za ta biya.
Mun gode.
To ba wani sharaɗi kuma sai kawai in tambaye shi?
Akwai sharaɗi.
To.
Kada a tambaye shi wannan buƙata sai bayan kwana 3.
To.
Yawwa.
To shikenan. To mun gode madalla.
Yawwa.
Madalla an gode.
Yawwa.
To kuma meye abin sadakan malam?
Ah, to Hajiya ku ba Allah da tuba. Ai mu ba ma yanka wani abin nan. Ai sai ki mata bayani. Ai duk abin da aka bayar yayi daidai.
Madalla.
Bukatar ta biya.
Malam.
Yawwa.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
To gashi.
To Hajiya. To godiya muke.
To mun gode.
To na gode.
Madalla.
Na gode.
Madalla.
Yawwa. A gaida gida.
To gida
A gaida gida.
Talaka abin tausayi, talaka bawan Allah ne.
Hajiya kin kira nan gurin. Ban san dalilin da yasa kuma kin kira nan gurin ba.
Eh, dalilin dai shine bai wuce dai na wannan magana dai da muka saba yi kowane lokaci ba. Magana ce ta game da auren Aishan nan. Yanzu Abdallah ba za ka bari a yi auren nan ba a haɗa ku da kai da Aisha. Me ya laifin Aisha? Aisha ‘yar uwarka ce fa, haɗa zumunci bai fi ba? Ka bijire mana magana? Mm? Mahaifinka ka ƙi maganarsa, ya gaya maka maganar nan ka ƙi? Eh? Haka ya kamata ka yi? Duk kowa ya gaya maka magana shikenan sai ya wuce? Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na ɗauko ka, na kawo ka nan gidan gona.
Hajiya, duk iya irin ƙoƙarin da zan yi na muku biyayya na muku. Amma idan na ce muku zan aure Aisha na yaudare ku kuma na yaudare kaina. Babu wata yarinya da nake so na aura ko kuma na mallaka a rayuwata sama da Maryam.
Ai ka bijira. Ka bijira. Yanzu magana tamu ta tashi a banza kamar fito a Amerika? Shikenan?
Ki haƙuri Umma.
Haɗin gida, Aisha yarinya ta gari? ‘Yar uwarka? Ka tashi ka je ka kwaso mana wani bare? Haka kaga ya fi kyau? To.
Haka isa mai hukunci ka ce ka canja? To ko kana so ko baka so Aisha zaka aura. Babu magana wata Maryam.
Ni fa babu wata yarinya da zan aura. Domin Maryam nake so kuma ita zan aura.
Gaskiya ne. Dole maka faɗi haka. Saboda ka sha ruwan roba. Ka sha manja miyar mai. Dage-dage. Ka kwanta a katifa mai laushi. Ka shiga AC ka ta buga ka kaji sanyi. Dole ka gaya iyayenka haka mana. Mara kunya fitsararre.
Ina so ka gane wani abu ɗaya. Zan tabbata maka da cewa ni ba wannan iyayen ba ne da yara suke juya sai da suka ga dama. Duk hukuncin da na yanki haka za a yi. Allah ya raba ka da yarinya. Ya nuna matsayinku daban amma ka dage ita zaka aura. Na farko kai dogo ne ita gajera. Na biyu kuma ita talaka ce kai kuma dan masu kuɗi. Ina kai ina ita. Ko kana so ko baka so Aisha zaka aura. Wannan magana an gabata.
Tabbas idan Maryam ta bar gidan nan, to ni ma zan bar gidan nan. Shikenan ko na fita sai a dinga nuna a ce mahaifina bai da imani?
Ashe ko zaka tattara ina ka ina ka bar gidan nan. Ka koma ka je ka ci gaba da rayuwa da ita a matsayin talaka. Magana adalci kuma, duk abin da kake buƙata a rayuwa na yi maka, na baka ci, na baka sha, na baka sutura haka girma. Ka zauna a ƙarƙashin inuwata, kana hawa irin motar da ka ga dama, ka sa suturar da kake so. Abokanka nawa ne suka samu wannan damar? Idan wani zai ce ban mishi adalci ba, bai kamata ka buɗe baki ka faɗi wannan magana ba kai. Dama dole tsakanin talaka da mai kuɗi irin wannan maganin, saboda a har kullum shi talaka ba shi da wani buri illa ya gasa da mai kuɗi, saboda alfarmar da Allah ya mai.
Talaka abin tausayi, talaka bawan Allah ne.